Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin
Tsohon sarmayin amarya ya aiki wa sabon angonta hotunan ta na lalata, aure ya mutu a daren farko. Tsohon sarmayin ya haddasa mutuwar auren tsohuwar budurwarsa a daren ɗaurin aurenta. Angon ya miƙa wa amaryar tasa takardar saki ana cikin shagalin biki. Amaryar ta ce ta yi watsi da tsohon sarmayin nata ne saboda ta gano ba su dace da juna ba. A daren farko aure ya mutu yayin da ake tsakiyar shagalin biki, lokacin da ango ya samu saƙon hotunan amaryarsa tsirara wanda tsohon sarmayin ta yi mata a shekarun baya kafin su haɗu. Shafin Lisa ya rawaito cewa ana tsaka da shagalin bikin ne ya samu wasiƙa ta katin memori da wani ya turo masa yana zargin amaryar tasa da mutuniyar banza. Hakan ya sa angon ya harzanta ɓallewa da kallon abin da ke cikin memorin. Angon ya shiga ɗaki inda ya gano wani tsohon sarmayinta ne ya aiko da saƙon cike da hotunansa na biɗala. Wannan abu bai yi wa angon daɗi ba, shi ma kuma a nan take ya yanke shawarar kawo ƙarshen shagalin bikin. Kai tsaye angon ya danna mata saki uku. Daga baya amaryar ta bayyana cewa lallai sun yi soyayya da tsohon sarmayin nata, amma daga baya suka fahimci ba su dace da juna ba. Sai ta yanke shawarar watsi da shiya tunda iyayenta sun sama mata wanda ya dace da ita. Ta ƙara da cewa tsohon sarmayin nata ya buƙaci ta kawo ziyara gidansa ana saura 'yan kwanaki a ɗaura aurenta, ta yi banza da shi. Ta ce ba ta son sake maimaita irin abubuwan da ta maimaita a baya saboda tana son ta fara sabuwar rayuwa da mijinta. Ashe wannan abu bai yi wa tsohon sarmayin nata daɗi ba, inda ya fara tura mata a shari'a kuma ya alkawarin tona mata asiri, wanda daga ƙarshe ya saki faifan bidiyon iskancinta. To a nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.